Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kalaman manyan 'yan adawa a ƙasar nan akan salon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu bai yi wa jam'iyya mai mulki daɗi ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Jam'iyyar APC ta caccaki tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon ministan sufuri kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da kuma tsohon gwamna Kaduna Malam Nasir El Rufa'i yayin da suke sukar Bola Ahmed Tinubu. Ta zargi manyan 'yan siyasa uku da neman komawa kan mulki ne domin amfani kansu ba don jama'a ba. The Cable ta wallafa cewa APC ta ce 'yan siyasan da ke sukar manufofin tattalin arzikin shugaba Bola Ahmed Tinubu yayin bikin cikan shekara 60 na Amaechi na fafutukar su dawo siyasa ne. A lokacin da ake tattauna a taron, Rotimi Amaechi ya ce yana jin yunwa, yana mai sukar hali da tattalin arzikin ƙasar ke ciki a yanzu. Punch News ta wallafa cewa a wata sanarwa da Felix Morka, sakataren yada labarai na ƙasa na APC, ya fitar a ranar Litinin, ya soki Atiku Abubakar da abokansa, ya ce ba su da baki da za su zargi Bola Ahmed Tinubu da rashin iya magance talauci, alhali su ma sun kasa yin haka kusan shekaru 25 suna fagen mulki a ƙasar. Morka ya ce jam'iyyar APC tana musanta cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na amfani da talauci a matsayin alakar juya talaka saboda bata magance matsalan cikin shekaru 2 ba, abin da su da kansu suka kasa cimma a kusan rabin karni suna kan mulki. Ya ce taron tunawa da ranar haihuwar Amaechi ya koma wani taron mutane da suka yi watsi da damar da suka samu a lokacin da suke mulki. APC ta ce su Atiku da abokansa sun riƙe manyan makaman mulki a ƙasar tun daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2023, amma ba su taɓuka abin kirki ba wajen magance matsalan talauci a aljihunsu ba. Dukkaninsu sun riƙe manyan makamai a siyasa tun shekarar 1999 zuwa shekarar 2023. A cikin waɗannan shekaru 24 kowannensu bai iya kawar da talauci a jiharsa ba ko ƙasa baki ɗaya. Ba ma sun yi ƙoƙarin magance matsaloli da ke hana ci gaban tattalin arziki ba, balle su fuskanci matsalolin tsari da ke kara jefa mutane cikin yunwa da fatara. Ya kara da cewa waɗannan 'yan siyasa na da hannu wajen sayar da kadarorin ƙasa ga jawo asarar kuɗin jama'a da kuma ɗaukar nauyin tashin hankali a matakin jihohi. Ko a wani labari za ku ji ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere ta bayyana cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta gaza cika alkawura da ɗauka a 2023. Wannan na cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Oba Oladipo Olaitan da sakataren yaɗa labaran ƙasa Justin Faloye sun fitar a ranar Lahadi, inda ta ce gwamnatin ta gaza. A cewar ƙungiyar, rahoton rabin wa'adin mulkin Tinubu ya nuna cewa Najeriya ta koma baya a kowane fanni, tun daga tattalin arziki, siyasa har zuwa ci gaban bil'adama. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.